Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Fi Dare Duhu kashi na 8. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ya Fi Dare Duhu, wanda yake zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J. Munhom. Ni ce taku a koda yaushe, Aishatu Idris Abdullahi. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda kallon Fauza da tun da suka shigo bata ce komai ba yayi. Yarinya tana burge shi. Tashin balaga ke ɗibarta. Gashi Allah ya zuba mata sanyin kyau. Ya jima yana bibiyarta tana wulaƙanta shi. A nan ne muka tsaya, ku bani aron kunnuwanku domin jin ci gaban labarin. "Albashinka na wata nawa kake so?" Ta watso mishi tambayar. Wani fitinanniyar kallo ya watsa mata ƙasa-ƙasa ya ce, "Just one night stand, please. Fauza, na jima da ƙishirwanki." Wani banzan kallo da ya ƙara kunna shi kanta ta mishi ta ce, "I'm not that kind. In baka sani ba ma ya kamata ka sani. Just say your price." Rama ta ce, "Sir, please just say your price. Fauza ba irin wa'annan cheap matan nan bane. Before the count of three, say your price or you lose the opportunity and I must leave to Abuja." Dukkaninsu uku kallanta suke da tsantsar mamaki. Barin ma malamin, wata iriyar yarinya ce wannan. Me take nufi? Ba dai hatsabibancin nata take shirin sauke mishi ba. Bai ankara ba ya ji ta ce, "Three." Tana murmushi ta danna play a wayanta, sai ga muryan shi yana faɗin, "Just one night stand, please. Fauza, wallahi na jima da kishirwanki." A razane ke kallon ta, zufa na yanko masa. Rama da Sakina suka saki murmushi, lallai Fauza ta ci lakabin da ake mata na hadari malafar duniya, funkasau babban girki, biri da gatari ajalin mai gona, jan ƙasa na bayan ɗaki, kowa ya ganki ya tuna Allah, ƙadangaren bakin tulu, a barki ki ɓata ruwa, a taɓa ki kuma a fasa tulu. Ba a banza ba biri ke shan duka a rani. Kowace zai haɗiye gatari, za mu riƙe masa ƙota. Wannan kirari ne da babu wanda bai san Fauza da shi ba, kuma har yanzu da ana son ganin fara'arta cikakke to kai mata wannan kirarin. Shi yasa yawancin 'yan koransu da hakan suke cin kuɗinta. Cikin ɗage gira ta ce, "Za ka rubuta mana takardar da sunan zuwa excursion na kwana 5, kuma mu uku kaɗai aka zaɓa daga makaranta. Sannan ka sani ka yi wa kanka, don ko biyar ba za ka samu ba. Ka yi abin da na ce kan a tashi or else." Daga haka ta miƙe ta kaɗa mishi idanu, ta juya ta fice. Suka bi bayanta suna murmushi irin zufan da yake haɗawa. Babu yadda wannan malamin da ya shiga tasku ya iya, haka ya rubuta, don tabbas ya san ƙaramin aikinta ne playing wannan audio wa school authorities. Daga nan kuma ya san aikin shi gaba ɗaya ya rasa. Time da ta bashi na cika, ta zo ta karɓa tana mishi murmushin wulakanci irin nata. Aiko tana isa gida Momma ta kaiwa, don ta san daga Momma ta amince to Baba Prof ma ya amince. Ta ci sa'a kuwa babu wanda ya hana ta tafiyan. Suka shirya suka wuce. Akan ma Gombe ne bayan flight aka biya musu zuwa Abuja. Karfe 5 na yamma suka sauka a birnin tarayya Abuja. Motoci har biyu suka zo ɗaukar su, duk da duka duka su uku ne kuma mota ɗaya suka shiga, ɗayan na take musu baya. Babban masaukin bakin da har gwamnoni da kwamishinonin gwamnati ke sauka, matukin motar tasu ya taka birki. Masaukin bakin ba bakonsu ba ne, haka yasa suke fitowa kowace janye da karamar akwati suka yi ciki. A reception suka haɗe da samarin Sakina da Rahama suka tarbe su har zuwa masaukinsu mai ɗauke da falo da kuma ɗaki. Daga gani ka san na manya ne. A kujera ta yada zango tana bin su Sakina da ke lafe jikin samarinsu da sunan oyoyo da idanu. Kan ta taɓe baki ta mai da kanta ga wayanta tana ci gaba da dannawa. "Ƙawar mu, ki ordering duk abin da kike so za a kawo, bari mu je mu zo." Najib, yaron ɗan majalisar tarayya kuma consultant, saurayin Sakina, ya faɗa. Kai kawai ta ɗaga musu, su Sakina suna ɗaga mata hannu kan su fice. "Wallahi Rama, ƙawar nan ta cika ji da kai kamar 'yar sarki." Sakina ta taɓe baki ta ce, "Kuma ba 'yar kowa ba ba." Saurayinta Suhail, wanda ɗa ne ga ministan lantarki kuma injiniya, ya ce, "Ya zaki ce ba 'yar kowa ba? Ina gidan Prof Kaka ne gidansu. Waye bai san su ba a Najeriya?" Rama ta ce, "Sani daban, wayewa daban. Gidan kamar rijiya haka yake, don ta samu mun fito da ita shine fa tafi mu fereki. Kaga kuwa manyan guys da take juyawa? Iskancin na da girma wallahi." A nan suka bar maganar suka ci gaba da harkokinsu na baɗala tsantsa. Rashin ilimin addini da rashin tarbiyya suke nunawa a filin Allah, ba kuma su damu da su su huɗu ne a ɗakin ba. Ba su dawo masaukinsu ba Sai dare lokacin fita partyn. Sun same ta kwance ɗaure da towel tana bacci. Tashinta suka yi kan su fara shiri, suna hira irin ɗaukan hankalin da suke son yi. Barin masu hel da ya ce Zubair ɗin jiji da kanshi na da yawa, kuma 'yan matan da za su je wurin 'yan higher class, haka yasa suka ƙara zaƙewa, kowace ta fita fes kamar ka sure ka gudu. Wani arna material lace aka yi mata fitted gown da shi, wanda ya fitar da duk wani surarta yadda ya kamata. Ko numfashi mai kyau ba ta yi, amma da yake har ya fara bin jikinta bata damu ba. Kanta ko dan kwali babu, sai wani gyara da ta mishi, jelar na reto a bayanta. Wani high heel shoe da inches ɗin shi ya kusa 4 ta saka, ta riƙe wayanta suka fito. Jewelries ɗinta sai ɗaukan ido suke. A cikin hotel ɗin ne za a yi, sai tana can baya. Ba su isa wurin ba sai da aka fara da ɗan jimawa. Kwas kwas kwas, haka ƙaran takalminsu ya karaɗe ilahirin wurin, wanda hakan ya saka celebrant ɗin da ya fara bayani cikin ƙasaita da ji da kai dakatawa. Cak ya tsayar da fitilun ganinsa bisa kanta. Grey eyes ɗinta da ya ji liner sai ɗaukan hankali yake. Zubair bai taɓa ganin halittar da ta tafi da shi a kallo ɗaya ba sai akan wannan. Don kasa ci gaba da bayanin godiyan yayi, duk da su Fauza har sun sama wa kansu mazauni. Class ɗin yarinyar ya burge shi ƙwarai, don har ta zauna kamar bata san ta fusgi hankalin mutane da yawa daga wurin ba. Taɓa shi da Suhail yayi ya saka shi ya farga da ya ɓace a duniyar Fauza, duk da ko sanin ta bai yi ba. Bayanin ya ƙarasa aka mishi tafi. Yana ba da mic ya koma ya zauna mazaunin shi, yana kallon Suhail ya ce, "Wace ce wancan? Na ganta da budurwarka." Suhail ya ce, "Zubair, in za ka ɗauke kwalamarka kan wannan ka ɗauke, saboda ta fi ƙarfin duk yadda kake tunani." Wani banzan kallo Zubair ya yi wa Suhail. Zai yi magana Najib ya ce, "Kamar yadda Suhail ya faɗa, ni ma shawarar da zan baka kenan." A fusace ce, "Saboda ita ɗin ‘yar waye kenan ta kai ni? Ni da na haɗa sarauta da mulki? Kar ka manta duk wata kwangila in dai daga fadar shugaban ƙasa zai fita, hannuna yake zuwa. Ina juya dala da euro, so babu wannan maganan. Ko ka manta ni ɗin burin kowace mace da ta san rayuwa da abin da ya kunsa ne? Kalli ku ga duk 'yan matan da suka taru a nan sun yi ado da kwalliya ne saboda su burge ni har su sace zuciyata. Kuma kun san babu wacce babanta yake ƙaramin mutum. Me kuke min tsoro? Har ta isa ta yarfa ni?" Suhail ya ce, "Ita ba 'yar kowa ba ma, amma fa uncle ɗinta babu wanda bai yi mishi ta yin matsayi ba, daga mulki har sarauta yaƙi. In kana jin Prof Kaka, to 'yar gidan ce. Yarinya ce amma tana da kwarjinin manya, daga jininsu ne." Shiru ya ɗanyi kan ya ce, "Ni kam zan baku mamaki akan yarinyar nan, duk da aurenta nake son yi, amma na muku alƙawarin kan ta bar Abuja sai na saye zuciyarta da gwalagwalan lafuzza da salona." Ihu suka mai, suka yi dariya a tare, yana ƙara cin alwashi akan Fauza ɗin. Kowa kan shi yake serving, sai dai Fauza bata motsa ba bare ta tashi ta ɗiba. Kanta na ƙasa tana kallon wani necklace da ya yi mugun tafiya da ita. "Wow, wannan ta yi, gashi kuwa ba ƙaramin haska ta zaki ba da zaran ta hau wuyanki." Ɗagowa ta ta kalle shi, ba laifi, kyakkyawa ne ajin ƙarshe. Maganan shi kuma ya ɗan bata dariya, ta ce cikin basarwa, "Sai kuma ya kasance bana neman tayin zaɓin kowa kan abin da na san zai yi min kyau ko akasin haka." Ya yi murmushi ya ce, "In kin min izini zan iya zama?" Ta ce, "Allah sarki, ai ba ni da hurumi da kujerun nan ɗin, don nima a gayyar soɗi na zo." Ya murmushi mai kyau ya ce, "Ai zuwanki ya fi min zuwan shugaban ƙasar Ingila, don ni kaɗai na san irin farin cikin da na shiga daga ninki." Ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Farin ciki?" Ya ce, "Ye, farin cikin na samu matar aure." Kanta ta mayar kan wayanta kamar ba ita ce ta tambayar ba, kamar ma bata ji amsar da ya bayar ɗin ba. Shi ma shiru yayi yana ɗan jan class ɗin shi. Sun shafa mintuna kusan 30 kan ya ce, "Wow, zaki kyau da sarauta." Idanu ta ɗago ta watsa mai kan ta ɗaga tana kallon mutanen wurin da aka fara watsewa ana komawa cikin haɗaɗɗiyar club na hotel ɗin, inda a nan ne asalin casin. Nan ana rage lokaci ne da ɗan abinci da snacks. Ba tare da ta ce mishi komai ba, ta sake mai da kanta kan waya. "Prince, let's go, it is time for the real fun." Miƙewa kawai ta yi suka jera, ya ce, "Suna na Zubair Turaki, I'm the celebrant, duk da baki tambaya ba." Sai sanin ta ce, "Oh, happy birthday." Ya ce, "Thank you. Where is my gift?" Dan murmushi ta yi kawai. Daidai lokacin suka shiga cikin club ɗin da mata suke ta rawan Sanda kiɗa na tashi, sai dai ba sauti sosai. "What do you want as the gift?" Ta yi mishi tambayar. "Just your heart. Kina ban zuciyarki, kin yi min kyautar da ba zan taɓa manta ta." Dariya ta yi, gayan nan na da aiki. Ba su sake magana ba saboda kiɗar da aka sauya sauti har wani baya jin maganan wani. Color bulb na juyawa daga blue zuwa yellow zuwa red. Cikin ihu ya ce, "Do you mind a drink?" Ita ma da ƙarfi kamar yadda ya ta ce, "Non-alcoholic." Kallon mamaki ya yi mata kan ya juya hanyar toilet da ya hango Suhail ya ce, "Ba ta shan komai?" Kai Suhail da yake ba a hayyacin shi ba ya gyaɗa mai. Murmushi ya kawai ya juya ya tafi gaban bar, inda ya sa aka yi mishi mixing kalan fine wines da yake sha. Ita kuma ya ce Coke. Ana tsiyaya rabi ya sa aka mata whisky marar taste yadda ba za ta ji ba. Ya riko ya kawo mata, ta ce, "Thanks." Shan nashi ya fara yana ganin yadda take rike da nata tana rausayawa a hankali. Bakinta na bin waƙar da ke tashi. Su ta tafi za ta zube a sada ta gama shan drinks ɗin, ya yi hanzarin sa hannun shi ya rungumo kwankwasanta. Cup ɗin hannunta ya faɗi ya fashe. Murmushi yana shafa fuskanta da ɗayan hannun nashi yana juyawa da ita. "Ashe jininki ba shi da ƙarfi," ya faɗa a kunnenta in a whisper. Sosai ta bugu tun tana lu har ta fara ihu da ƙarfi kamar wacce ke jin daɗin club ɗin. Ta fara rawa sosai yana riƙe da ita yana ƙare mata kallo cikin murmushi. Bai taɓa tunanin birthday ɗin shi nan zai zama fun haka ba sai yanzu. Sun yi rawa har sun gaji. 'Yan mata da yawa sun kwashi takaicin ganin shi da ita. Ita kam gaba ɗaya ta rasa hankalinta. Da sauri Sakina ta riko hannunta tana kallon shi ta ce, "Zubair, kayan maye ka sa mata." Sakina ta ce, "Mun shiga uku. Haba Zubair, ka kuwa san me ka aikata?" Yana smirking ya ce, "Normal ne fa. I'm very sure za ta ji daɗin hakan idan ta dawo hayyacinta. Me nufinka?" Suhail ya jefa mishi magana. Ba su kula da surutun ba. "Guys, calm down. Ba fa abin da nake nufi, kuma babu abin da zan mata. A hankali time ɗin da kuke yi wa tsoro zai zo. I'm very sure nan kusa da kanta za ta neme ni da soyayyar abin da kuke yi wa tsoro. It's just a matter of time." Ya ƙara shi yana dariya sosai. A jiya zuciya suka sauke. Sakina ta ce, "Ka bi a hankali, wallahi baka san kalar haukan Foza ba ne." Riko ta yana cewa, "Ku yi abin da kuke gaban ku." Yana kai na ya janye ta suka fice. Da sassarfa yake sakowa daga matattakalar jirgin, idanun shi kan tsadaddiyar agogon da ke ɗaure a farar fatan shi. Sanye yake da bakin wando da kuma farin shirt wanda kallo ɗaya zaka mishi kasan pilot ne. Bakin necktie ɗaure a wuyan shi, jacket da ƙaramin briefcase a hannun hagun shi. Saukansu kenan daga Addis Ababa. Da sauri aka buɗe mai gaban wata Prado da ke fake da shi ya shiga. Direban da ke sanye da kaya mai tambarin jirgin da ya tuko ya ja suka fice da gudu daga airport din. "Sir, ina muka nufa?" Dan kallon hanya yakan ya ce, "Transcorp Hotel." Sai ta hanya ya yi saboda shirin da garin ya ɗauka. Ya ta tsuga gudu, bai tsaya ko ina ba sai harabar na Transcorp. Sauka yana furta, "Thanks." Ciki ya nufa ba tare da ya jira amsar direban ba. Daga yadda yake tafiya zaka san wannan ɗin zakin namiji ne. Fuskan shi a kame, sai dai bai hana kyawun shi bayyana ba. Reception ya dakata, ya biya room VVIP, ya karɓi key, ya nufi elevator. Daidai lokacin su kuma sun bi ta bayan shi sun shiga. Yana shirin rufawa ya saurin saka hannu tare da sanya kai ciki. Sau ɗaya ya sauke ganin shi kansu, ya ɗauke kai yana jan tsiririn tsaki. Yana rasa mai matasa suka ɗauki baɗala suka ɗaura wa kansu a yanzu. In har kana da kuɗin kama suite a hotel ɗin nan, ka yi sharholiya, why not ka ajiye ka fara shirin aure, ko mata nawa ne? Duk takaicin shiga cikin elevator ɗin ya cika shi. A hawa na 11 elevator ya tsaya tare da buɗewa. "Babe, mu je ko?" Zubairu ya faɗa yana ɗago Fauza da gaba ɗaya jikinta ke sake. Ture shi ta yi, ya sake saurin tarota gan tana shirin faɗuwa. Garin haka ne gashinta ya sunce ya rufe mata fuska. Daidai lokacin da Faizan ya sake waiwayowa ganin suna ɓata mai lokaci. A hannunta da ke cikin na Zubair ya fara sauke idanu kan ya kai jikinta zuwa fuskarta da gashi ya rufe. Kana ganin ta kasan ba ƙaramin buguwa ta ba. Janta Zubair ya yi ganin elevator na shirin rufuwa. Da wani irin disgusting look yake bin su har suka fita. Ita da fuskanta ke facing elevator din ta sa hannu ta gyara gashin nata daidai lokacin da elevator din ya gama rufuwa. Gaban shi ne ya faɗi. Ko tantama babu wannan fuskan ɗan gidansu ne.
Duk da kai tsaye ba zai ce wace ce ba, amma tabbas wannan yarinya tana da alaka da gidansu. Floor na 13 elevator ɗin ya kai shi, haka ya fasa sauka, ya sake danna na 11. Da sauri ya fito daga elevator ɗin yana dube-dube, sai dai babu su, babu alamar su. Ya ji matsi yana tunani a wurin kan ya koma ɗakin da ya kama. Zuciyar shi na faɗa mishi Fauziya ce, sai dai ta ya za ta bar gida ta zo har Abuja babu wanda ya noticing, kuma ta sha kayan maye with this her young age? Kai bai amince da abin da zuciyar shi ke faɗa mai ba. Bai gamsu ba, amma ya sha alwashin sakawa floor ɗin idanu sosai ko zai sake ganin ta. Ɗaki ya koma ya watsa ruwa, ya yi sallan isha'i da shafa'i da wuturi. Haka ya kwanta da tunane-tunane a ran shi, saboda idan har tabbas yarinyar nan ce, lalle ta tabbata annoba, kuma sai inda ƙarfin shi ya ƙare wurin ganin an hukunta ta daidai da abin da ta yi a cikin zuri'arsu. Da sassafe ya danna kiran Mami. Gama azkar ɗinta kenan, tana shirin shiga kicin sama mai gidanta abincin safe, ta ga call nashi. Ta ɗan yi mamaki kam ta ɗaga. "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mami, barka da safiya." Ta amsa tana zama bakin gado. "Wa alaikum salamu wa rahmatullah. Barka dai babana. Ka sauka lafiya?" "Alhamdulillah. Mami, ya ciwon kafan ki? Hope dai da sauƙi." Ta amsa da alhamdulillah. Dan shiru yayi kan ya ce, "Mami, ni kam yarinya nan tafiya ta yi ne?" Shiru mami ta cikin tunani kan ta ce, "Wace yarinya kuma?" Ya ce, "Wannan na gidan Baba Alhaji marar jin nan." Girgiza kai mami ta yi kan ta ce, "Fauziyar ce ba za ka iya faɗa ba sai ka yi ta juye-juye? Eh, sun tafi excursion Gombe daga makaranta." Da sauri ya miƙe tsaye, kenan ba gizo idanun shi ke yi mai ba, ita ce din. Ya ce, "Mami, yarinyar nan ba Gombe ta tafi ba. Jiya na ganta da wani a halin maye da shigar banza." "Faizan!" Mami ta kira shi. Daga jin muryanta ya san ranta na so maɓaci ne. "Don baka son yarinyar nan shine zaka ɗauko hanyar yi mata shari? Buguwa fa ka ce, sannan da namiji a hotel?" Ya ce, "Kin san ban taɓa miki ƙarya ba, kuma akan wannan annobar ba zan fara ba. Ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba. Zan kira Farhan ya je mun makarantar ya bincika, don ba za mu lamunta ta ɓata mana suna a gida ba, never." Mami ta ce, "Sunanta Fauziya, kada ka sake ce mata annoba. Sannan takarda da tambarin makaranta da kuma stamp da sa hannu ta kawo, ni ta fara kawowa, kuma tafiyar ba ita kaɗai ba ce. Kar in sake jin irin wannan zancen daga bakinka. Kar ka manta ƙanwarka ce, kuma kar ka manta tarbiyyar gidan da ka fito ce." Tana kai nan ta kashe waya, hannunta har rawa yake. Ta san Faizan bai taɓa yi mata ƙarya ba. Idan da abin da ya tsana ƙarya ne, sai da ba za ta taɓa yarda wa zuciyarta Fauza ya gani a hotel a Abuja ba. Ƙila kama ce kawai. Har ta gama girki tana nazari. Farhan na shigowa gaishe ta. Bayan sun gaisa ta ce, "Farhan, ina son ka je makarantar yaran nan ka samu vice wanda ya sanya hannu a tafiyar su Fauza, ya sake tabbatar maka da tafiyar, sannan ya kira wani a haɗa ku ka ji lafiyarta." Farhan ya ce, "Mami, wani abun kuma ya faru ne? Na san Fauza sarai yadda kike maganan nan kuma kaman kina ɓoye damuwa ne a ƙasar ranki." Ta ce, "Babu komai Farhan, ka tabbatar ka yi duk abin da na ce maka." Aladabce ya ce, "To mami." Miƙewa ya fice. Yana sauke wayan daga kunnen shi, ya yi shrugging kafaɗan shi. A ran shi yana furta, "Ina ma ruwana." Tuwa masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba a tashar nan tamu ta Mrs. J. Moon Home.